Wallahi wallahi ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Kuma da ni ne kai dai yanda na fahimci baka san Shehu Tijjani ɗin nan, to in ni ne zan canza suna na in sa Ibnu Taymiyya a yanka sabon rago. Amma idan ya zama ana kiranka da Ahmad Tijjani kuma ka zo ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa, farkon waɗanda ka fara zagi iyayenka da suka sa maka suna Shehu Tijjani. Ya kamata a fahimci wannan. An kawo ta ko? To a canza mana insha Allah. Don haka yan uwa, wannan arziki guda biyu da wannan malamin ya ci, wannan ne dalilin da ya sa ba za mu bi ta kansa daga tafila ba. Amma muna ba da shawara, idan ka ce za ka ci gaba, adatan baka fiye sa baki a lamarin al'amuranmu na ɗariƙa ba, sai sa ko kusakuranka muka gani sai mu ce mu ma muna yin kuskure, Allah ya gafarta mana mu da kai, sai mu shige. Amma in ka ce za ka shigo da irin wannan, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kawar da kai da hujja ba a hannunmu ba, a hannun ɗalibai ya fi komai sauƙi. Karatunka kawai in an ɗauka zai hukunta ka, dan duk karatunka in kai sai ka ji kwaba a ciki. To kar ka bari mutanen mu su juyo kanka su fuskance ka yanda kake. Misali mu yan TikTok ɗin nan suna ganin mutuncinka, yan matan nan suna dan kare mutuncinka, to ka tafi a haka, a tafi a haka. Bayan wannan yan uwa, a gurguje yayi wata magana da nake son zan bashi ansa. Ka san mu bambancin mu da ku, kaga shi yanzu kitabun rasi kawai ya kawo, amma mu yanzu za mu zo da littafi. Sai sa na taho da na so in kinkimo littattafan gaba ɗaya na mance da su, amma ga littafi anan. Wannan littafin sunan shi Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Sukan zarge mu da cewa sufaye masu addinin mafarki, wane yayi mafarki ya ga Shehu Tijjani, ya ga Annabi, Shehu Tijjani ya ga Annabi kuru-kuru, to wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba? To da ka san me hakikanin mafarki da yadda malaman ka suka ɗauki mafarki, da ba kai irin wannan maganan ba. Na farko ka ɗauki wuka ne ka soka wa kanka. A cikin wannan mujalladi na 5 gashi, a cikin Majmu'ul Fatawa wannan mujalladi na 5 kamar yadda kuke gani, mujalladi na 5 juz'i na 10 a cikin mujalladi na 5. Kai kana zargin mu da cewa malamanmu suna karɓan abu daga mafarki, to bari ka ji ga wani magana a mujalladi na 5 ɗin nan, juz'i na 10, shafi na 329. Jama'a ku bi nan da kyau ku ji. Qala Shaykhul Islam rahimahullah ta'ala, Ibnu Taymiyyah su Shaykhul Islamin su yace haddasani abi, babana ya bani labari, an Muhyiddin ibn Nahas, daga Muhyiddin dan Nahas. Wa azunnuni, Ibnu Taymiyya yace ina zaton sami'tu minhu, naji wannan abun ma daga Muhyiddin dan Nahas, annahu cewan shi ra'a Shaykh Abdul Qadiri fi manamihi, wannan mutumin ya ga Sidi Abdul Qadir a baccinsa. Wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqqi ta'ala, shi yana ba su labari ya karɓo musu hadisi daga Allah tabaraka ta'ala. Karɓo hadisi daga Allah. Kai yanzu mafarkinka ya kai ba a ga annabi ba, a Allah ake gani a karɓo hadisi daga gare shi, kuma kake zargina da addinin mafarki? Gashi abin da yake faɗa, sai ya ce Allah ya gaya wa Sidi Abdulkadir, Sidi Abdulkadir ya gaya wa Muhyiddin Nahas, Muhyiddin Nahas ya gaya wa Ibn Taymiyyah, ya gaya wa baban Ibn Taymiyyah. Kun ji hadisi? Sai ya ce ga hadisin, man ja'ana talaqainahu min al-ba'idi, wanda ya zo mana Allah ya ce daga nesa za mu karɓe shi. Wa man tasarrafa bi haulina alanna lawul hadida, wanda ya yi tasarrufi da ƙarfinmu da wayenmu da dabaranmu, Allah ya ce za mu iya narka masa ƙarfi. Wa man ittaba muradana, wanda duk ya bi abin da muke so, aradina ma yuridu, za mu so abin da yake so. Wa man taraka min ajlina, duk wanda ya bar wani abu saboda mu, a adainahu fawqal mazidi, za mu bashi sama da abin da muke karawa masu ƙari. Wannan hadisin wa ya karɓo? Sidi Abdulkadir Ibn Nahas, shi kuma ya gaya wa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya kuma ko ya gaya wa baban Ibn Taymiyya. Daga wajen wa aka karɓo hadisin? Daga Allah. A ina isnadin hadisin? A mafarki. To yanzu dan Allah, idan ba salafi kana da lafiyan ƙwaƙwalwa da tunani, ya kamata ka zo ka zarge mu da cewa muna karɓan hadisi, muna karɓan abu daga mafarki? Waye mai karɓan mafarki? Kun ji ya karɓa daga Allah ko? To mu dawo, ku bar Majmu'ul Fatawa. Ibn al-Qayyim yana da littafi ɗin mai Madarijus Salikina. Na so a ɗauko shi, manciya da shi ne a gida, amma ga abin anan. A cikin Madarijus Salikina ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, bari ku gani. Kai.
Kai da kake zargin mafarki, kuke zargin sufaye masu addinin mafarki, bari ku ji mai Ibnul Qayyim yace. Yace al martabatul ashira, martaba na 10, babban martaba na 10 wanda waliyai suke hawa kai, min maratibil hidayati, daga cikin martabobi na shari'a. Sai ce wannan martaban ita ce ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Mafarki a gurinka, a cikin wajen malamanka, wani mukami ne, kambu ne na wiltaka. Sai ya ce wahiya min ajza'in nubuwati, mafarki yanki ne na annabta, kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman da ya tabbata daga annabi, annahu qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya sadiqa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gaskiya yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta, mafarki. Sai ya ce war ru'ya, Ibnul Qayyim ya ce kaga ru'ya mabda'ul wahyi, shine mafarin wahayi. To yanzu da Allah, mu ne masu addinin mafarki ko su? Su ne. Kun ji ɗaya to.